Na Sama'ila Ali. Sunan abokina Abbas, ya zo daga Abuja, ya zo gurina, ya sauka a gurina, sai ya ce min shi shekara 5 bai ga Jamilu Yahudu ba. Tun da ya bar Abuja har yanzu bai ƙara ganin shi ba, sai mun je ya gan shi. Sai wani abokina ya ce mai kakka je gurin su, 'yan wulaƙanci ne, za su yi ma wulaƙanci. Ya damu, sai na raka shi, na ce mu je. Da muka je, sai aka sa a bashi abin 200. Da aka sa a bashi abin 200, to shi Jamilun baya gurin. Sai yaron ya nemi ya mayar rashin kunya, yake cewa yaron zai mamake shi. Yaron ya ba ta a basan haƙuri, ce ka yi haƙuri mu je in siyan ma a wani guri. Da muka je zan siyan mai a wani guri, lalle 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 mun tafi, sai na ga Abbas na kuka, yana cewa yanzu ya zo garin mu an wulaƙanta shi, ya zo garin mu an wulaƙanta shi. Nake ce mai ka yi haƙuri, ko mai aka me ya faru ba laifin kowa ba ne, laifin Jamilu ne. Da kanshi ya zo ya karɓar mu abin naka ba za ta kasance ba. Da na gama gaya mai haka, muka tafi. Da muka tafi, muka je muka zauna a bakin hanya. Bacin mun zauna a bakin hanya muna tafiya da shi, yana cewa amma fa abin nan ya bashi mamaki, yau ya zo Kaduna an wulaƙanta shi. In shi mutum ya je Jos ba zai taɓa bari ya tsa yaro ya ɗaga mai ba. Ya nake cewa ka yi haƙuri Abbas, laifinmu ne hakan ta kasance. Ni na zafi shagon Shado zan je a mun gyaran fuska, yana da shi Jamilu Yahudin. Da na da Yahudin, sai ya ƙwala mun kira, ce zo dan sama da na zo. A'a, sai ke ce mun ko kun je za ku anshi abu, kuma ya za a yi tangaide na zazzare mutane da ni ce ba Jamilu ba, mutumin nan baƙonka ne ya zo kuma, amma idan ya je karɓan abu ko ba a san shi ba, ko dan ni tunda san da mai bahaguwa, ai ya kamata su ɗauka su bashi ko da ƙarya yake yi. Sai kawai buɗan bakin sai ya fara zagin wannan baƙon, wai ya za a iya je na zazzare musu ido, ya za a yi su bashi abu. Sai baƙon sai shi kuma buɗan bakin sai ce, Jamilu, in bashin daraja ka da darajar Sama'ila, wannan baƙon bai sama ya gaya magana ba, da ya sa hannu ya mamake shi. Buɗan bakin Jamilu sai ya ce to a je a dake shi mana a gani. Yanan ce Jamilu bai dace kana faɗa haka ba. Yake cewa tanga, yake cewa Abbas, kai dan uwarka har kake cewa zaka je ka dake shi, to ka je ka dake shi gani. Ni kuma sanadiyar wannan zagin da ya mai nake cewa kai Jamilu, mutum ya zo gurin yana baƙo kuma kana zagin shi. Sai ya ce durun uwata. Da ya ce durun uwata, nace Jamilu kai ma durun uwarka. Ka ji abin da ya faru. Yayi jakin in wuya na ne, jakin in wuyan shi. Masu askin da na zo yin aski suka taso suka rarraba mu. Sai ke cewa wallahi sai ya kashe ni. Nake cewa Jamilu, ban ki a yanzu ka zara wuƙa ba, ko zarewa kai ba inda zan je dai ya kashe ni. Da na faɗa hakan ne na ce ko zarewa kai dai ya kashe ni. A to na tafi gida, na je na kwanta fa. Misalin ƙarfe misalin ba na daga wannan hannun, misalin ƙarfe 1, ƙarfe 2, sai na je ya tokarin ƙofa ta ake, ƙofa ta tana ta kari. A sai na ga to wannan ko suwaye kuwa haka? Yana ce suwaye? Yanzu an ce kai ba mara kunya ba ne, ka buɗe mana. Yana ɗauki muryar shi, yana ce Jamilu, me ya kawo haka? Dama don uwarka tuntuni dama kana alwashi tun akan wannan yaron Aududu. Yan ce me kuma ya kawo wannan maganar? Dan ba gwaro wurinka wallahi yau ya san kashe ni, shi ne ya kashe mu ido da fitilla. Da yake ina da adda ni ma a cikin ɗaki na a ƙarshen fulu, sai na ɗauko ta, sai na tsaya a bakin ƙofar na su shigowa. Da na hana su shigowa ɗakin, ya san yin ƙura za su shigo su uku, sai in kai musu sara su koma. A haka ne aka samu aka kashe mu ido da fitilla, wani ya mamaye ya caka mu wuƙa ido. To lokacin da aka caka mu wannan wuƙa ido ne, he ne ihu, na ce wayyo Allah, jama'a sun kashe ni. Sai na ga matan gidanmu sun fara fitowa. Shine matan gidanmu suka fito, da ba mu ya fito zai gansu da kaki da rigunan ma'aikata, yake cewa me ya haɗa da ma'aikata haka? Yana cewa ba ma'aikata ba ne fa, barayi ne ba. Shine da ya ciro wata bindiga a hannun shi ya sun kashe ni. To a garin hakan ne shine wani ya sa ran akai wani gashi an buga mu ido, aka mun wannan suka ta ciki, aka mun wannan ta bayan, aka mun na kafan nan.
Su nawa ne suka zo?
Su biyar ne. Mutum biyu ya suka bar su a ƙofar gidansu ba har gwaji, saboda sun san in yana gida shi ma zai iya fitowa. Saboda na yi ihu ne akan dama dabo jama'a su kawo mun ɗauki.
Wanda ya ma sara a gidan nan da ka san ko waye?
Wani yaro ne Aliyu Jami Yahudin, shi ya fara kashe mun ido, shi ya fara kashe mun ido da fitilla. Shi kuma yaron ashe ya laɓe, saboda na shigowa yayin na ji kawai caka ido na. Yana ce Ni ban san kuɗin ina ba ne, amma yaran Jamilu ne dan a Sunan shi Jamilu.
Shi Aliyu ɗan ina ne? Yahudin ya asalin sunan shi? A ina yake da zama?
Nan layin Kano Road, layin Dora Road.
Sai na ukun waye shi?
Ana ce mai Yahudu, ana ce mai kuma Gitta.
Ka ce mutum ɗaya, yanzu ka faɗa wa mutane.
Duk sunan shi ne.
To yanzu wanda suka zo gurin ka na
Wanda suka zo guri na akwai Yahudu, akwai Ama, akwai Aliyu. Mutum biyun ne ban sani ba, su ne ba su ƙara so kaina ba.
Aman ya sunan shi na gaskiya?
Ama na san shi da shi, saboda ba ma dan hayi ba ne, jin Jamilun ya jawo su hayi.
Aliyu Abdullahi.
Menene dangantaka da shi Sama'ila da wannan abu ya faru da shi?
Yaro na ne.
Mun samu labarin cewa abin ya faru a gabanka.
Eh, lokacin da suka zo kamar ƙarfe 1 da kaɗan haka, na riga na yi bacci.
To yara mata ɗakin su sai suka ji hayaniya a waje, sai ɗaya ta fito tana tashi tana bubbuga mun ƙofa. "Baba, ka tashi, ana faɗa da Sama'ila." Na ce ba zan je ba. Kai suka yi suka yi har mata duka suka fito, mutanen gida suka fito. Sai na fita, na fita na samu mutum huɗu a tsatsaye. Ina jin su huɗu ne, tsakanin huɗu ko biyar ko uku, don na ruɗe ni ma. To ina cewa ɓarayi za su, ina kare ɗakin suna faɗawa, ina kare ɗaki suna faɗawa. To da aka yi haka sai suka, sai ɗaya ya sare shi a ka, sai ya roron wake zai faɗi. Da ya je faɗi, wani ya sare shi a ƙwauri, ya kwale mai ƙwauri. To da wajen wannan duka da ya yi, sai ya akwai azurfa a hannun, ya naushi wannan a baki. Da ya naushe shi a baki, bakin ya fashe gaba ɗaya. Ana nan da sai taka taka taka, sai suka ya kamar zai shiga gidan maƙota, gidan a kulle, ɗaya ƙofar ta ita ma a kulle. Sai suka je, shi wannan wanda yake da fasasshen baki sunan shi Yahudu. Sai ya riƙe shi ta baya gam, da ya riƙe shi ta baya gam, ya ce yake yi farfasa idanun, ko huda idanunsa. To ni dai tsakanina da shi kamar tsakanina ya yi nisa tsakanina da kai. Ina tsaye ina me ya muku abin da ya sa mu kuma mutanen unguwa da suka fito muka ɗauka abin farko ma kamar ba wani abun damuwa ba ne. Saboda sun sa kayan kadin dukkansu da fesin kaf da shauransu.
Kowannensu da kayan
Kowanne yana da barandami da sanda, ga kuma wuƙa a gefensa. To, da ya riƙe shi kam sai ya ce soke mai idanu. Ina kar ka soke mai idanu, kar ka soke. Da ya soka na ɗaya, na biyu, na uku, sai ya soke idanunsa na hagu. Na huɗu da ya je soka sai ya soke shi a ciki, ya huda mai ciki, ya hanji fito. He na kaɓa hannun wancan. To kuban wukar yana nan a gida. Barandamin su ɗaya da suka sare shi a ƙwauri yana nan a gida. Da takalman su ƙafa biyu. Ni abin da na sani kenan. Daga nan Sama'ilan ya rarrafa a guje haka ya shiga gida, suka bi ƙane na fito, suka kai sara da ɗaya barandamin, haura kaɗan samu ƙane na ba su same ba. Abin da na sani kenan. Da zan yi da gwamnati, dole sai gwamnati ta sa baki, ta matsa ƙaimi akan wannan al'amura. Da farko muna yi wa Allah godiya, ai abubuwa ya lafa. Ya lafa, ba faɗa ba komi. Dalilin ma da ya sa suke zumunta kenan isu isu. To wani ƙaulin an ce ai tsohuwar gaba ce wacce suka yi tuntuni suka zo za su suka yi mai. Wani ƙaulin kuma an ce kuɗi ne ya zo da su aka bashi biyan bashi 150,000, sun tafi da kuɗin. Kuɗin suka biyo. To a nan kaga muna kira da gwamnati ta ɗauki tsauraran matakai domin yanzu shi kuma wa'anda suke tare da shi sun ce he sun rama. Ni na roƙe su na hana, sun je za su ƙona gidan wancan na biyu. Har yanzu tun daga jiya har yanzu ban bacci ba ko ban shiga gidana ba. Na je za su ƙona gidan wancan yaron aka hana. Sun zo nan asibiti sun ce ko ina za su bi su kashe shi. To alhamdulillah an kama guda ɗaya. Wannan dai da ake kira Yahudu wanda ya riƙe aka sossoke shi an kama shi. Ina hannun 'yan wannan 'yan kadi ɗin na layin na PRP.
Ofis ɗinsu mutanen Wurin Inu kenan.
Yawwa, to sun ce suna nan. Shugaban samari na ina gurin, sarkin samari. To na bar su a gurin. Sun ce zan iya gane, na ce ni dai wanda dai ya fasa baki shine ya riƙe Sama'ila a gaba na dai aka zo kai abin da ban taɓa gani ba. Na ce kuma da mun so sai mu ɗauki mu ma mu rama, mu yi ta dukan sa mu kashe wanda za mu kashe. To in aka yi haka ni za ta dawo kaina. Su za su iya gudu, ni kuma a zo a kama ni.
Gaskiya ne, kun ɗaure
To kuma in sha wahala. To gwanda ni tun da ni aka yi wa yaro na ne. To shi kenan ba wani damuwa a ciki.
Da farko ina so ka gaya min sunanka.
Sunana Umar Aliyu Madafa.
Menene dangantakarka da shi Sama'ila da wannan abu ya faru da shi?
To, Sama'ila ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Ko za ka faɗa min dalilin musabbabin faruwar wannan abu?
To, musabbabin faruwar wannan abun, an kira ni kamar misalin ƙarfe 1:02 ina kwance. Aka ce ga Sama'ila can wa'insu sun zo suna caccaka mai wuƙa. Sai na fito na taho a guje na zo gidan. Da na fito na zo gidan, sai na zo na same shi. Sai na rasa yanda zan yi. Sai na je ofishin kabis da ke mahaukacin gida, na ga ofis ɗin a kulle. Sai na je na kira wasu abokaina guda biyu, Hassan da Usaini, suka zo suka taimaka muka ɗauko moto muka kawo shi asibiti. To sai muka tambaye shi su waye, sai yake gaya min su Yahudu ne, su Jamilu ɗan tukunya ne.
Su suka zo suka mai wannan abun. Na ce meye dalili? Dalilin abin da ya faru, sun yi cacan baki dai a bakin titi, shi Jamilun ya ce zai kashe shi. Aka zo dai aka raba su, aka sasanta su suka wuce. Sai gashi ƙarfe 1 saura sun biyo shi gida. Da shi Jamilun yana furici, yana wani furucin cewa dan ko kwanaki akwai ko wani yaro a 'yan kifi wanda ya caka mai wuƙa, yaron ya mutu. Saboda yana tunanin yana da wasu iyayen gida 'yan siyasa wanda yake furucin cewa ko sati shi in an kama shi ma ba zai yi ba. Dalilin da yake aiwata irin wannan abun ne dan yayi ɗaya, yayi biyu, yayi na biyu. Ga na uku yanzu ya zo kan yaron.
Yanzu kamar bayanin shi ya gaya mana cewa a cikin wanda suka zo wurin shi akwai wanda suke ɗauke da kayan Kadibis. Kuma Wane ne mai ɗan ma'aikacin Kadibis a cikin su?
Eh, tabbas. Jamilu, eh, ɗan Kabis ne. Ɗan Kabis ne tabbas, an ce sun zo da uniform. Domin babanmu yana gaya min cewa dalilin da ba su yi yunƙura sun je kansu ba, saboda sun gansu da wannan uniform ɗin na Kabis. Shi yasa sun ɗauka ko laifi ya ma wasu, aka ce a zo a arresting ɗin shi, kuma sai ga abin ya wuce, sai ga an cire wuƙa ma an cika mai a ido. To a lokacin ne ya yunƙura, ya yunƙura ya tura ɗaya, suka yi wuƙar ta faɗi, sai suka jama'an anguwa suna ta fitowa, sai suka gudu. Sai suka bar takalman su ƙafa biyu da wani takobi da wani kube na wuƙa.
Takobin da takalman suna nan?
Eh, suna nan, za mu miƙa su hannun 'yan sanda domin.
A ƙarshe mun tuntuɓi mai magana da yawun hukumar 'yan sandan jihar Kaduna. Ya ce ba su da masaniya akan lamarin, wato PPRO Jalinge, amma suna kan bincike.